Wannan shirin da za ku kalla, Close Up ne suka ɗauki nauyin kawo maku tare da haɗin gwiwar kamfanin DMN. Satin da ya gabata a cikin shirin Ni da Iyalina.
Sunana Zara, Ya ta farko a wurin Malam da Malama Bello.
Hajiya, biredin da ka bara nan wallahi ya kare.
Kayi brush? Yanzu duk irin jan kunnen da na shigo na miki, a ce har in je in dawo babu ɗaya daga cikin aikin da na sa ki. Ba abin da kika kina nan zaune kina latsa waya.
Ba na ce ki ban cokalin nan ba?
A'a, ya za ki firgita mu haka?
Kaga wannan shi ake kira da close up. Ina miki magana kina kallon madubi, what rubbish. Ko kunya ba ki ji. Amma momi me? Dakata da Allah, ba na son ji.
Ni da iyalina ai mun dace.
Akwai yarda kuma akwai ƙauna kuma akwai so, ni da iyalina, ni da iyalina, ni da iyalina.
Amir.
Na'am baba.
Ya ake ciki batun jarabawan ku, a ina aka tsaya?
Eh to baba, jarabawa yana tafiya da kyau, sai dai wallahi har yanzu physics ne yake bani wahala.
To ga zaki dantse. Ka dai san ba za ka karanta engineering a university ba, dole sai ka ci physics ko?
Haka ne baba.
Saboda haka tun ma yanzu ka tattara hankalinka guri guda ka san physics, saboda in ba shi ba engineering, kuma dream ɗinka kenan.
To insha Allah baba, zan ƙara jajircewa insha Allah.
To jajircewa da kallon TV?
Baba, za a ƙara jajircewa.
Ko yanzu ya kamata a ce karatu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni baba?
Ah, sai alkutula manya. Ya kike?
Baba, ina nan lafiya, amma gaskiya da kai kada ka ƙara ce min ƴar cukula, don yanzu ba ƙaramar yarinya ba ce, babba ce ni.
Allah. To me kike so in dinga kiranki?
Za ka iya kira na da Hajiya kamar da kake kiran mama.
Ta sannu kaka.
Yauwa, sannu dai jika na.
Wato zan iya cewa Hajiya 'yar kucila ke. Hajiya 'yar kucila.
Yar kucila, yar kucila, yar kula, an ce miki ki yi abin da kika ga za ki iya. In wani dube ta wata waya hajiya.
A'a.
Wani waya hajiya. Kalle ni da kyau.
Baba, ni da ba ruwa na da kai, na ma wuce.
A hadda ni?
Wallahi ba ka.
Ni kuma menene nawa? Mai da wukan laifin Amir ne, shi ma za mu samu sunan da za mu makala mai. Wallahi sai mun sa ma suna kai. Ai tunda ka samu mai sunan mamana ka saka mata suna, wallahi kai ma sai mun makala maka wani suna da za mu dinga tsokanar ka da shi a gidan nan. Musamman ma da physics yana wahalar da kai.
Ai baba, zan ƙara ƙoƙari insha Allah.
Amma ya ƙi bushewa. Jamil! Jamil!
Na'am.
Lafiya? Kai zugu? Me yake faruwa ne?
Wallahi mom, wani ne yake faman caza min ƙwaƙwalwa a nan Sauti Studio ɗinmu.
To fa, me ya faru da zai caza ma ƙwaƙwalwa?
Yawwa, first baitin na akwai issue. So yeah, mu just wrap it up.
Okay.
Let's just hit it once. Ko ya ka gani?
Okay, no problem. To mu canza.
Are you ready? Yanzu kawai a sake jiki kawai mu yi shi kawai so ɗaya ma. Are you ready ko?
Yes.
To ina zuwa.
Burin raina in same ki shine cikar muradina na duniya 'yar gata.
Burin raina na same ka shine cikar muradina na duniya ɗan gata.
Yawwa. Sai mu gani.
Burin raina.
Muradina na duniya 'yar gata.
Eh, escalate.
Normal.
Ya ka samu kuke zauna?
No, ba sai na zauna ba.
A'a. Ma after them, ai kai ne ai.
Scarlett, ya za ka tafi bayan kai ka kira ni na ɗaura ma murya?
Dakata, ba na son jin muryarki.
Me ke faruwa?
Ban da lokacinki.
Amma are you sure you're good?
No, just kawai ku yau ban da lokaci, ba zan iya yin aiki yau ba.
Haba, ai ka riga ka yi gaba, ba wanda ya isa ya zo ya wuce ka. Menene zai dame ka? Da Allah ka saki jikinka ka ci gaba da rayuwarka. Haba, ba abin da suka isa su yi maka. Ka riga ka daga. Bayan da za su yi da kai.
Eh, yanzu zan zo.
To, a bazama ina kuma za a bazama?
Umma, zan je na in dawo ba daɗewa zan yi. Waye?
Kamar ya kina tambaya na, kina cikin gida ina cikin gida, kina tambaya na wane ne? Amma bari in je ga ko wane ne. To a karaɗuwa sabuwar jiha sai kuma an dawo.
Haba Aliyu, dan Allah me yasa zaka mun haka? Ka zo sai kwankwasa ƙofa kake, mama tana ciki fa, bana so ta ji. Dan Allah kaga ka yi haƙuri.
How many miss call na miki?
Na gani, zan kira ka, zan kira ka, ban san. Yawa Aliyu.
Kaga wannan sabon close up din, kai brush, in ka goge bakinka zaka ji sanyi a cikin zuciyarka. Ka zauna kana bata ma ranka wa kanka rai, ka ci gaba da rayuwarka, ba abin da zai faru, kaji.
Daman maganan kuɗin gyaran kan nan ka san baka cika mu sauran.
Ok, wannan ba matsala ba ne ba. Inda muka saba haɗuwa, idan kin zo zan baki.
To shikenan, sai na zo. Zan kira ka. Bari a kira na garan ma a wanka. Sai na kira ka.
Ni da iyalina ai mun dace.
Doctor.
Na'am.
Kaga, wallahi business ɗin nan kwata-kwata ni na rasa gane kanshi. Gaskiya ni dai ina ga zan haƙura da business ɗin nan.
To in kika haƙura da business ɗinki, so yake ki koma talla ko kuma me?
Yanzu me ya kawo maganar talla a nan? Ana magana kawai ka ɗauko maganar talla.
Mai da wuƙan, ni ma ai gani na yi sana'ar ki ce, shi yasa na ce ko.
To inda ban fito tallan ba za ka gani ne har ka ce kana so.
Akwai yarda.
Na ce mai da wuƙa.
Dama an faɗa min. Dama an ce akwai ranar da za ta zo ga gori yadda ba.
Ya haƙuri, ni wallahi ba haka nake nufi.
Yanzu me ya kawo maganar talla a nan gurin?
Ba haka nake nufi ba. Yanzu a matsayina na medical doctor, idan aka ce an ganna a asibiti sai ya zama laifi a wurina? Ko kuma aka ce an ganni ana ma mutum prescription sai ya zama matsala? Eh?
Wallahi na yi regretting da na yadda da ɗa namiji.
Oh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
To ko kana so ko ba ka so, dukiyar ka ta wuce, ko ina business ko ba na yi, dole ne in wataya cikin daular ka.
Wannan ai haka yake. Ko yanzu ma kina watayawa a cikin daula na, ni me ma nake ci? Ai da ke da 'ya'yanki. Wallahi ku kuke wadakan dukiyar nan, da ke da 'ya'yanki. Da ke da 'ya'yanki ku kuke wadakan dukiyar nan. Ke kin sani. Ni me nake ci a ciki?
Ni ka ƙyale ni.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Haka ake ba da haƙuri ba regret.
To, ni na sani wannan jirwaye mai kaman wankan akwai inda kike so mu je. Kawai a je wurin a wuce wurin.
Kaga business ɗin yanzu ta online ake yi, ko ba haka ba? To ina so ka siya min sabuwar waya da nake son fara business ɗin ina ta online ya fi.
Ni da na san abata ba gashi an zo gurin ba. Za ki fara online business, kina son babban waya. Ko ba haka ba ne?
Doctor, kaza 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 kaza. Har da jari ko? To shikenan, tunda na ga ana wannan kewaye kewayen kuma Allah ya sa an zo wurin, to shikenan, I will think about it. Kin ga yanzu na gaji kuma kin ɗauko Eh, kuma kin ga kin ɗauko min wannan zancen ne daidai lokacin da nake so in shiga ciki in huta.
You will think about it.
Ko idan kina so mu ci gaba da wannan zancen,
Akwai yarda
ki same ni a ciki sai mu ƙarasa ko?
Kuma akwai so.
Ni fa ba wani excuse da za ka. Waya fa ko fa kana so ko baka so sai fa ka saye ta fa.
Shigo ciki.
Wallahi sai ka saye.
Sai dai shigo mana.
Hello? Eh, ya kike? Ke ba wannan ba. Ko kin san ina gab da samun wasu kuɗaɗe daga sama? Wallahi! Ai Hajiya ta amince da wannan labarin ƙanzon kuregen da nake mata. Wai siya manhajar yanar gizo. Wallahi kuwa.
Na ji duk abin da kike faɗa.
Kin ji duk abin da nake faɗa?
Tabbas.
Me kika ji ni na faɗa?
Kina son ki damfara momi.
Ban gane ina so in damfara momi ba.
Kina son ki damfara momi.
Ni ne zan damfare ta ɗin? Kawai dai.
Kina maganan wasu kuɗaɗe da ke da ƙawarki.
Kawai kin dai ji ni ina magana da ƙawata ce.
Ok, kina waya da wata ƙawarki ko?
Eh.
Wata ƙawarki kamar a kunnen momi ba.
A'a, tsaya, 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 tsaya. Ki san menene? Ina so wannan ya zama sirri a tsakanina da ke. Na miki alƙawari. A sati zan rinƙa siya miki alewa sau huɗu.
A sati alewa sau huɗu. Ina, ina, ina bai mun ba. In dai kina son riƙe miki shi sirri, sai dai ki siya min alewa a rana sau huɗu.
Ah, ina. Ai yawa. Ka,
Ok. Hajiya!
A'a, tsaya, tsaya.
Kin bani.
A'a, tsaya. Shikenan, shikenan. Shikenan, na ji.
Yawwa, ina son jin daɗin irin wannan harkar da ke gaskiya. Abin ya min kyau. Bari na wuce, sai an jima.
Ni da iyalina ai mun dace.
Hajiya, kun fito?
Wallahi.
Masha Allah, ina ki na? Ina kin mota?
Amir, kaga yadda ka fito kai kyau.
Dan Allah kuwa, da gaske?
Wallahi kuwa.
Da ma Hajiya bata bari na goge takalmi na da kyau ba.
To ai ko baka goge takalmin ba, gashi nan yana ta kyalli sai shining yake yi.
Yasa fa nake mugun yin ki fa yayata fa.
Akwai yarda kuma akwai ƙauna.
A'a. To ke me kike ba za ki shirya ku tafi makarantar ba?
Kinga, kar ki takura ma yarinya. Yarinya ba ta jin daɗi, ki bata ta huta.
Wannan yarinyar ne ba ta da lafiya?
Hajiya ce ba ta da lafiya? Yanzun nan yanzu kin kama emotion, kina shan juice, kina kallon cartoon, ki ce baki da lafiya, ƙarya ne. Wallahi ba zan amince da wannan ba. Haka kenan za ki ɗaure mata gindi ta zauna a gida ba ta je makaranta ba, sai an jima na zo wucewa sai in ganta a shagonki.
Yanzu dai kaga duk ba abu ba ne na tashin hankali, daman na sako mata da jakanta, sai ku shirya ku wuce.
Ke, ke, tashi ki je ki shirya. Zo mu je in sauke ku a makaranta.
Ni da iyalina.
Anti, nan za ki wuce ki ɗan ɗauka min jakana ki tafi min da shi.
Yan leleta, kar ki damu.
Mai da duk tunanin ka yau ya dawo kanka, abin da duk
Dutse ne a cikin jakan nan da ita ba za ta iya ɗauka ta riƙe a hannunta ta tafi makaranta da shi ba sai kin riƙe. Ku daina ɗaure ma yarinyar nan gindi.
Daddy, jakan fa yayi nauyi.
Je ki shirya to. Je ki shirya ki zo mu tafi makaranta. Look at her. Look, kai, kai. Kowa ya ce komai. Kun gani yanzu today I'm a medical doctor. Ba ku san wahalan da na sha ba. Mu ne karatu A gindin bishiya, ruwa ya dake mu, rana ya dake mu, sanyi ya shiga jikinmu, ga yunwa, haka za mu yi ni. But look at where I am today. I'm a medical doctor. Amma ku 'yan falo ne, ba ku san wahala ba, ku san komai ba. Mahaifiyarku tana kasuwanci, ni kuma medical doctor ne. Haka ake ɗauko kuɗin ake kashewa don ku yi karatu. A wuf! Amma ba za ku tsaya ku yi ba? Hajiya, laifinki ne. Wallahi laifinki ne. Kuma na rantse da Allah, you see the other side of me. Idan wannan abin bai daina daga yau ba. Maganar karatu? Maganar ilimi? Kai, look.
Kai fa ka fiye mita, Alhaji, haba, ya isa mana.
Hajiya!
Yara sai mita kake yi.
Hajiya! Sai bakin tsiya yanda ka san su da mai bakin magana, amma in aka zo maganan a aikace tafi kowa nawa. Hajiya! Ki shirya yanzu yanzu ki fito, muna jiran ki.
Akwai Akwai ƙauna kuma akwai so, ni da iyalina.
Kar ki yarda in biyo ki ɗakin nan.
Kai, gaban yaran ma mita, Alhaji, ba ƙaƙƙautawa irin wannan rashin haƙuri haka.
Ina kike?
Ha, mommy. Kina nan a waje kenan?
Dan albarka, ina na ina ta jin waƙoƙinka. Ko ina waƙoƙinka kawai ake ji.
Haka ne, mommy.
Ka fito?
Wallahi na fita, mommy.
To, daman da kwai magana da nake so in yi da kai. Ka san Hausawa sun ce gida biyu maganin gobara. Me zai hana ga ƙawata ta buɗe shago na ɗinki. Idan har ka dawo daga wurin waƙanka sai ka dinga zuwa wurin ɗinkin.
Mommy, ɗinki kuma?
Ɗinkin fa, ɗinki ba sana'a ba ne? A ɗinki sana'a ne.
Sana'a ne, mommy, amma ina waƙa sannan kuma a jina koma ɗinki sai in ga kamar.
Ba fa za ka koma ba ne, biyun za ka haɗa. Idan ka dawo wurin waƙanka sai ka tafi wurin ɗinkin. Ai ba hana ka ne ba.
Amma gaskiya da kamar wuya, amma dai tunda kina so dai zan yi tunani akan abu.
To, Allah dai shiga lamuranmu.
Amin ya rabbi.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya dawo da kai lafiya ɗan albarka.
Amin, mommy.
Sai ka dawo.
To, mommy, sai na dawo.
Ehem.
Ni da iyalina ai mun dace.
Akwai yarda kuma akwai
Bismillahi, ka rasa abin da za ka mun sai kishiya ne za ka kawo kishiya a cikin gidan.
Ni ban ga menene abin damuwa ba kishiyan nan. Ta zo ne ta taimaka miki.
Shi kenan, wallahi sun mallake min miji.
Duk matan da ita ba ta da abokiyar zama, ba ta da abokiyar hira, ai gidan ma za ta ji shi ba
Za ka kawo ta cikin gidana ta zo ta zauna mana, shi kenan maƙiya za su min dariya.
Ba wani asiri. Wallahi ba wani asiri. Gani ne kina buƙatan abokiyar zama, abokiyar hira, abokiyar gulma, sai a ci gaba da zama tare. Allah ya taimaka.
Momi, ki haƙuri, yanzu babu abin da zaki iya
Ki min shiru yau. Yanzu har kuwa na haɗa baki a min kishi a cikin gidan nan, shi kenan sun asarce mai yaya, sun kwashe min miji, wayo
Wallahi ba wani zancen asiri.
Wayo, waƙa, waƙa ne.
Amir, je ka shigo mata da kishiyarta.
Ai ga mata nan ban ma kai ta da nisa ba. Ga ci baba. Ga ci to.
Farin ciki ne
Gaskiya ni ba na son haka, dama wannan ne kuke shi.
Babu saɓani ni da iyalina.
Alƙawarin da na ɗaukar miki ne dai gashi nan na cika. Shikenan na huta.
Gaskiya Alhaji, ni ba na son irin wannan wasan wallahi. Yanzu ku da ku dan iyayenku da ku da kai da ke da ku za a haɗa baki a min wannan abu. Kun mai da ni shashasha ko? Ina ta kuka kuna min dariya. A rasa wanda zai zagayo ya gaya mu a cikin ku.
Ai ni kin bani kunya. Wallahi kin bani kunya, duk cika bakin nan naki ashe ba kya son kishiya, ashe kina tsoron kishiya.
Eh.
Gaskiya ne, amma ni dai gaskiya doctor ba na son irin wannan wasan. Ai sai ka sa jini na ya hau domin Allah fa.
To ai ko ba komai dai an motsa jam'iyya ko? Yanzu na gane lagonki.
Ni dai ba wannan ba.
Wallahi na gano lagonki, yanzu kin shiga uku a wurina. Duk lokacin da kika na ce ai abu aka ƙi ko aka abun nan, shikenan maganan kishiya zai taso.
Ni dai yanzu na gode, na gode, Allah ya ƙara arziki.
Mama, to me yasa kuma kika ci gaba da kukan? Ba kishiya ba ce?
Gidan ku na je.
Akwai yarda.
Bari dai in kira Zara kawai ta zo ta buɗe wayan nan ma ni karin ɓata ta. Ta zo ta koya min. Zara!
Ni da iyalina.
Zara!
Ni da iyalina.
Maza maza zo gida na. Shalele na.
Mom.
Kinga wai waya ce abban ku ya so min, shine da yaran nan da shi suka aka haɗa baki aka zauna suka rikita ni a cikin gidan nan, suka maida ni mahaukaciya, wai an min kishiya.
Hey. Mom,
Kin da ya ga wayan nan yanzu dai ki duba ta. An jima in kin gama abin da kike
Mom, mom.
sai mu buɗe, sai ki koya min duk abin da ya kamata mu yi sai mu yi.
Ah, ai baki da matsala mom. Kin faso gari. Mom, mom.
Ai albarka. To amma ya kika ga wayar? Me kyan ce ko?
Wallahi ita ce. Kai.
Thank you.
Akwai yarda kuma akwai ƙauna kuma akwai so, ni da iyalina, ni da iyalina, ni da iyalina.
Ki duba ta bayan nan. Ba za ki rasa ba.
Mama.
Yar gidan mu. Yau kuma da me aka zo min?
Mommy, ni kan wayya maganan manhajan nan da muka yi da ke ne. Na ji har yanzu baki ce mun komai ba tun maganan da muka yi last.
Ni yanda na ga kin sauko a firgice, na sha wani abu ne fa. To ki kwantar da hankalinki, watan gobe nake son in shiga kasuwa, zan siyo komai, duk wani abin da ya kamata. Kila ma in ɗauke ki mu shiga kasuwan watan gobe amma insha Allah.
Amma mommy, me yasa sai next month?
Amma me yasa kike ta tambaya hakan nan kika damu?
Mommy, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Na miki ƙarya akan maganan manhajan da nake ta miki. Wallahi ni ban san komai game ga wannan ba, kawai dai ina buƙatan kuɗi ne saboda zan je zan yanka ticket ɗin birthday party ɗin Aisha. To shi sa nake ta miki ƙarya mommy, amma dan Allah ki yi haƙuri ki yafe mu.
Yanzu kina so ki ce min duk magana da kika zauna kina tsara min daman ƙarya ce, babu abin da kika sani Zara? Subhanallahi. Yaushe kika zama haka?
Mai da duka tunaninka yau ya dawo kanka.
Ke da zaki ga kannanki na yi ki musu faɗa, amma ke zaki zo ki?
Kaɗe kunnenka kar a zo.
Gaskiya ni wannan baya ɗaya daga cikin halin da na koya miki. Ba kuma baya ɗaya daga cikin tarbiyyar da aka baki a cikin gidan nan. Kin ga abin da nake so da ke. Daga yau kar ki kuskuren ƙara kama ki da laifin kin min ƙarya a cikin gidan nan. Kina ji na? Duk abin da zaki faɗa ki faɗa min gaskiya. Ko menene, ni mahaifiyarki ce, in baki faɗa min ba to wa zaki je ki faɗa muwa? Kuma sannan me ya amfanin yin ƙaryar taki yanzu, riban me ta haifar miki?
To mommy, ki yi haƙuri dan Allah, insha Allahu ba zan ƙara ba.
Zan iya yafe miki a wannan, amma ki tabbatar da cewa next time na ƙara kama ki da ƙarya ba zan taɓa yafe miki ba Zara.
Insha Allahu.
Allah shi kyauta.